Su suna jam'iyyar PDP, amma da zafi yayi yawa, da rigima ta yi yawa, da aka yi musu kutufo, suka yi fushi, suka bar jam'iyyar PDP, suka tafi suna lalube, suna neman jam'iyya. Sai suka yi karo da wata jam'iyya mai kayan gwari. Suka na wannan jam'iyya, aka tsaye da su zaɓe domin shugabansu yana kwaɗayi, shugabansu yana mafarki, shugabansu yana ɗoki, shugabansu ya firgita, shugabansu ya ɗumantu, yana so ya zama shugaban ƙasa. Wannan jam'iyya ta ce ga takara, ka zo kai shugaban ƙasa. Suna neman gwamnan jihar Kano, aka ce gashi jam'iyya ta ba ku dama ku nemi gwamnan jihar Kano a wannan jam'iyya. Amma kuskuren da suka yi, lokacin da suka shiga wannan jam'iyya, hukumar zaɓe ta riga ta rufe littafinta na karɓar 'yan takara daga jam'iyyu. Amma saboda sun riga sun makance, saboda ba su da ilimi, saboda su bundin-bundin ne, ba su lura da wannan ba, suka je suka shiga takara ba tare da sun yi lissafi ba. Ashe ba su san cewa mu mun yi shiru, mu mun yi likimo. Muka ɗauki wannan kundi, wannan kundi muka ɗauka, muka je Dr. Nasiru Gawuna, riƙe wannan kundi, ka ajiye shi ka ɓoye, kada ka yadda su sani. Saboda haka da muka kai ƙara, muka ce mu ba mu ma yadda su jam'iyya ta tsaye da su takara ba, domin lokacin da aka rufe karɓar 'yan takara daga jam'iyyu.
Da mata, a za ku iya ji maganar wato mai girma shugaban fati a Alhaji Abdullahi Umar Ganduje, wato shugaban jam'iyyar APC kenan, a yayin da ya wata magana kafin yanke hukuncin kotu. A za ku iya ji da kunnuwanku yayin da yake ce wato Kwankwaso ba su yi lissafi ba yayin da aka shiga fatin jam'iyyar NNPP, sannan kuma sun shigo ba sun cewa su suna da ilimi ba, su jam'iyyar APC suna da ilimi ba, suka ƙyale su suka shiga wato siyasan ba tare da sanin cewa INEC bata karɓi sunansu ba,